Yanzu gashi a 'yan ƙasa suna zanga-zanga akan a cire tallafin mai, kuma shugaban ƙasa yana ganin cewar ba shine mafita ba. To, me za ka ce dangane da tattalin arzikin ƙasar wajen cire tallafin mai ko kuma akasin haka?
To, ka san in ka kalli ita wannan matsala na cire tallafin mai da 'yan ƙasa suke kiraye-kiraye, su abin da al'ummar Najeriya suke faɗa, shugaban ƙasa ka cire tallafin mai, amma sanda ya cire tallafin mai akwai abubuwan da ya faɗi cewa zai aiwatar, to ya gaza wajen aiwatarwa. Kaga na ɗaya daga ciki ce mana ya zuwa ƙarshen watan Disamba na shekarar da ta gabata matatan man Fatakwal za ta soma aiki, ba ta soma ba. Ta Kaduna ce mana ya cikin wannan shekarar za ta soma aiki, ba ta soma ba. Ya ce za a siyo motoci guda 3,000 masu cin mutane 20-20 a raba su a faɗin Najeriya. Kawai abin da nake sana ce a taƙaice, su al'ummar Najeriya abin da suke kokawa, shugaban ƙasa ka janye tallafin mai, ka ce za ka bujiro da abin da Bature yake cewa palliatives, ma'ana hanyoyin da za su kawo sauƙin rayuwa, to sai ka gaza yin wannan abun. Kaga shi yasa 'yan Najeriya suka ce tunda alƙawarin da kai ka gaza yin sa, to dawo mana da tallafin man fetur ɗinmu. Kuma ni dama can fuskantar mu da matsayinmu guda ɗaya ce. Za ka ji shugaban ƙasar Najeriya da duk wanda yake goyon bayan janye tallafin man fetur abu ɗaya suke faɗa mana: tallafin man fetur yana da amfani, amma su tsirarin mutane ne suke sace waɗannan kuɗaɗen, suke yin abin da suka ga dama. Saboda haka kamata yayi a janye tallafin man fetur ɗin saboda waɗannan tsirarin mutane. Abin da muke faɗa, tun da gwamnati kin gano wasu tsirarin mutane ne suke sace kuɗin nan, suke almundahana, wai me yasa ba za a hukunta su ba? Mu al'ummar Najeriya a ban mana subsidy.
Shugaban ƙasa a jawabin da ya yi batu cewar ya ba wa gwamnoni kusan naira biliyan 570 a cikin jawabinsa. Shin ya ka kalli wannan jawabi da ya yi da kuma wannan kuɗi da ya bayar?
To, wannan idan ka kalla a makwarari, shugaban ƙasar Najeriya makwarari ba shine matsalar mu ba. In ka kalli bawan Allah nan, a madadin mu ya je kotun ƙoli, ƙananan hukumomi yanzu a ba su cin gashin kansu. Bawan Allah nan daga sanda aka furta za a soma zanga-zanga ya ce a siyarwa Alhaji Aliko Dangote ɗanyen mai da naira dan mu ma mu same shi cikin sauƙi. Bawan Allah nan mafi ƙanƙantar albashi ya saka hannu a kai da duk abin da ya kamata ya. Mu dama matsayin mu gwamnoni fa su ne babban matsalan mu a Najeriya. Yanzu ka ɗauki kuɗaɗen da muke cewa ɗauni park da ake raba wata-wata, kuɗaɗen nan sun ninku ninkin ba ninki makwarari, amma ba ma ganin canji a jihohin namu. Yanzu ka ji fa ya ɗauki biliyan 570 ya ɗauka ya ba. So inda al'ummar Najeriya mun gane, maimakon a ce ana yi wa gwamnatin tarayya zanga-zanga, to kamata a ce mu dawo matakin jihohi mu matsanta waɗannan gwamnonin namu, a samu abin da ake cewa transparency, su ba mu bayanai daki-daki ya suka da waɗannan kuɗaɗen. Mu bibiya lalle matsalolin namu sun fi yawa a matakin jihohi a kan matakin ƙasa. Kuma abin da nake son na ƙarƙare da shi, shugaban ƙasa jawabin da ya jiya makwarari, in kai nazarinsa 100% gaskiya bai faɗa mana abin da muke son mu ji ba, amma akwai ƙofa da ya bayar cewa waɗanda suke zanga-zanga da Allah ku dakata, abin da muke son ku yi, ku zo a yi abin da Bature yake cewa dialogue, a zo a tattauna. Shawarar da zan ba mu shine mu sani babu wani abu na ci gaba da zai samu in ana yin fitina. Matuƙar babu zaman lafiya, to ba maganar zancen ci gaba. Ƙone-ƙone, sace-sace, sara, suka har abada ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Abin da ya kamata yanzu mu al'ummar Najeriya mu na ɗaya, mu zo mu tattara waɗannan buƙatun namu, kuma kowanne mu ce mas'alar janye tallafin mai mun ba da wata 6, muna son mu ga kaza, mu ga kaza. Mas'alar ci gaba da faɗuwar darajar naira mu fitar da matsaya a kai. Mas'ala na abin da ya shafi tashin goron zabin kayayyaki a kasuwa, duk mu fitar da matsayinmu akan wannan. Ɗaya kenan, sai mu je mu bayar.
A zauna ɗin, idan wa'adin da muka bayar sai aka ƙi aiwatar da wayannan abubuwan, to muna da hanya ta biyu: mu tirsasa 'yan majalisu. Majalisa tana gaba da shugaban ƙasa, su tirsasa shi dole ya biya wa 'yan Najeriya waɗannan buƙatun nasu. Abu na uku, idan majalisa ɗin sai suka ƙi su yi wannan abun, to makwarar muna da wata hanyar. Doka ta ce duk ɗan majalisar da baya muku aikin da yake muku, kaso 50 na al'ummar wannan yankin, to ku sa hannu a takardar ƙorafi da ake cewa petition. Matuƙar kaso 50 suka sa hannu, to ku ɗau takardar ku kai hukumar zaɓe ta ƙasa. Ana kai mata, wajibi ne a cikin wata 3, kwana 90, a shirya zaɓen yi masa kiranye, abin da ake cewa recall. Idan duk waɗannan ba su yi ba, makwarari, mu yi haƙuri ga mai yawan rai, daɗina da gobe saurin zuwa. Zaɓen nan kamar yau ne, in ya zo sai mu amfani da ƙuri'a ba makami ba, mu canza duk wanda muke ganin shine matsalar mu a Najeriya. Saboda haka ci gaba da waɗannan abubuwa na ƙone-ƙone, sace-sace, cizguna wa mutane da abubuwa na rashin jin daɗi, wannan ba dimokuraɗiyya ba ce ba. Shi kuma shugaban ƙasar Najeriya, tunda ya ce ƙofarsa a buɗe take a zo a yi dialogue, to kamata ya mu 'yan Najeriya mu zo mu haɗu. In mun haɗu, mu fitar da waɗannan manya-manyan buƙatuttukan namu. Na farko, maganar subsidy, abubuwan da aka ce za a yi. Na biyu, darajar naira da ake son a dawo da kimata. Na uku, matsalar nan ta tashin goron zabun kayayyaki, inflation. Na huɗu, wannan matsalar na rashin tsaron nan da manoma da waye ba sa iya zuwa kasuwa. Na biyar, matsala ta talauci, rashin aikin yi da ya katutu. Abu na shida, basussukan nan da ake ci sasaka. Kaga dai wai a cikin shekara 1 da wata 3, makwarari, wai wannan gwamnatin ta ci bashin sama da tiriliyan 44. To in ta shekara 4, nawa ne bashin da Gwamnatin tarayya ta shugaban ƙasa, tiriliyan 44 fa.
Wace gwamnati, ta Kano ko ta
PDP da ta yi shekara 16 muke ganin baikanta gaba ɗaya, bashin da PDP ta ci tiriliyan 29 ne da ɗigo 8. Gwamnatin ma da ta gabata shekara 8, tiriliyan 65 ne. Amma a ce a shekara 1 da watanni 3 an ci sama da tiriliyan 44. Shi yasa abu na ƙarshe, makwarari, shugaban ƙasa da waɗanda suke jikinsa su sani cewa matsalar gwamnatin tarayya ba fa kuɗi ba ne, ba dukiya ba ce ba. Kawai abin da yake gabansu, yadda za su yi amfani da ɗimbin tarin dukiya da arzikin da aka tara su kawo walwala da jin daɗi. Kaji dai jiya ya ce a zangon farko na wannan shekarar ya tara kimanin tiriliyan 9 da biliyan 100. To kakka manta cewa shekarar da ta gabata iya tallafin mai da aka janye ya tara sama da tiriliyan 2. Sannan binciken da Bankin Duniya ya yi sun gano cewa zuwa ƙarshen shekara ta 2025 ana sa rai fadar ko Najeriya za mu tara sama da tiriliyan 11. So kaga a taƙaice matsalar fa ba wai arzikin ne babu ba, kuɗin ne babu. Kawai yadda za a tsaya a sa tsoron Allah, a sa kishin ƙasa, a fifita buƙatar mafi yawancin al'umma ba ta tsirari ba, a kawo walwala da jin daɗi. Amma da takaici matuƙar gaske, ƙasa mai ni'imar arzikin mai, ƙasa mai ni'imar ma'adanan ƙasa iri daban-daban, ƙasa da wadda kaso 2 cikin kaso 3 wajen noma ne, amma a ce muna cikin yunwa da talauci da fari da rashin aikin yi. Duk wani abu da za ka ɗauko na rashin ci gaba muna fama da shi a Najeriya. Amma ina sake faɗa, dan Allah dan Annabi, matasa 'yan uwana, mu sani har abada ci gaba ba zai taɓa samuwa ba ta hanyar fitina. Wannan duk abin da ya faru, kawunan mu muka cutar. Duk wannan kadarorin gwamnatin da aka lalata, aka sata, kuɗaɗenmu ne muka wannan. Kuma kaji shugaban ƙasa ya faɗa, kuɗin ku za mu ɗauka mu zo mu gyaran wannan abubuwan. Sannan muna kira ga gwamnatin tarayya, duk wani rai da 'yan sanda suka salwantar da shi ba bisa ƙa'ida ba, to su ma fa dole ne sai doka ta yi aiki a kansu, kamar yadda duk wanda ya je ya yi sata, ya ɓannatar da dukiyar gwamnati, ya abin da ya wuce gona da iri, doka ta yi aiki a kanka. Haka duk ɗan sandan da Yi ganganci aka yi asarar wani rai, to fa wajibi ne gwamnati, matuƙar zaman lafiya muke so a Najeriya, kowaye shi a fito da shi, a kai shi gaban shari'a, a yi masa hukunci. Wannan shi ake nufi da dimokuraɗiyya. In ba haka ba, ire-iren waɗannan abubuwan su suke buɗe ƙofar a samu anaki, kowa ya ɗauki.